Alhadisul ishirun an ibn Mas'ud Uqbata bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna mimma adraka an-nas min kalamin nubuwati al-ula idza lam tastahi fasna ma shita rawahu al-Bukhari. Hadith number 20. On the authority of Abu Mas'ud Uqba bin Amr al-Ansari al-Badri, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Verily, from what was learned by the people from the speech of the earliest prophecy is, if you feel no shame, then do as you wish." Al-Bukhari. Hadisi na 20 an karbo daga ɗan Mas'ud Uqbatu bin Amr, mutumin Madina, wanda ya halarci yaƙin Badar, ya Allah tabbata a gare shi ya ce, Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, cewa abin da mutane suka riska daga maganganun annabawan farko wanda suka wuce, idan baka jin kunya to ka aikata abin da kake so. Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin.